Shin kuna cikin waɗanda manhajojin wayoyinku suke ba ku matsala ta "Unfortunately, application has stopped"? Yawanci za ku shiga app amma sai ku ga wannan rubutun ya zo, kun kasa samun damar shiga saboda wannan matsala. Idan kuna cikin waɗanda suke fuskantar waɗannan matsaloli, ku zo mu je mu magance tare. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Abubakar Lakshara. A yau mun zo ne domin bayani akan matsalar "Unfortunately application has stopped" da mafi yawa idan kun buɗe wasu manhajojin a cikin wayoyinku ake rubuto muku haka, wanda hakan baya ba da dama ta amfani da application sau tari. Idan wannan matsala ta faru a wayoyinku, kai tsaye ku shiga App Store ko Play Store, ku yi searching wannan application ɗin da yake ba ku wannan matsalar. Idan kuka yi searching, za ku ga uninstall, za ku ga open. Ma'ana kenan kuna da shi a kan wayoyinku, saboda haka sai ku yi uninstall ɗin shi, ma'ana ku goge shi daga kan wayoyinku. Idan kuka goge, sai ku sake installing ɗinsa, zai buɗe. Idan kuma bai buɗe ba, ku shiga cikin setting na wayarku, sai ku tafi can inda aka rubuta app and notification, a wasu wayoyin kuma app management ko kuma app, ya danganta, wato dai inda jerin applications ɗinka suke. Bayan ka shiga, sai ka danna inda wannan app ɗin naka yake. Idan ka danna kansa, za ka ga wajen da aka rubuta clear data da clear cache. Amma a wasu wayoyin ba nan za ka gani ba, za ka ga inda aka rubuta storage, ya danganta. Bayan ka shiga nan, za ka ga clear data da kuma clear cache. Sai ka taɓa clear cache. Wannan application ɗin zai refreshing ne, zai dawo aiki. Da ka koma ka buɗe shi, to zai dawo. Idan kuma still wannan matsalar ba ta kau ba, to sai ka sake dawowa cikin setting, ka hau kan app ɗin. A yanzu kuma sai ka shiga wajen da aka rubuta a wato clear data. In ka shiga inda aka rubuta clear data, to zai goge dukkan wasu bayanai da suke kan wannan app ɗin. Zai dawo kamar sabo, kamar yanzu ka ɗauko shi a Play Store ka yi installing ɗinsa. To daga nan kuma ina mai tabbatar muku da cewa insha Allahu dukkan wannan matsala za ta kau. Za ka yi amfani da app ɗinka cikin sauƙi. Wannan matsala ce wadda mafi yawa mutane suna fuskantar ta, kuma takan kai ga wasu ma su haƙura da wayoyin da suke amfani da su, ko su je su yi formatting ɗin wayarsu ko kuma restore ko wani abu makamancin wannan, duk saboda wannan matsala. Bayan kuma ga hanya mai sauƙi da za su magance. To masu kallo da sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora bidiyo. Kwa iya danna mana like idan ma bidiyon ya burge ku, ko kuma ku yi sharing don ragowar mutane da ba su gani ba su ma su gani. Na gode.